Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na hantsi na ranar yau Juma'a 24 ga watan 11 na shekara ta 2023. Daga naku mai karantowa Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Yarabawan Kano sun nemi alfarman cewa ya kamata a kawo musu ɗauki, sannan kuma gwamnatin tarayya ya kamata ayyana Kabir a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Kano. Farfesa Chukwuma Soludo ya ce Muhammadu Buhari ya kai tattalin arzikin Najeriya kafin ya sauka. Atiku Abubakar da jam'iyyar NNPP sun haɗe inda suka zama jam'iyya dunƙulalliya. Jigon PDP Rochas Okorocha ya bayyana wasu ɓoyayyun halayen shugaban APC na ƙasa. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Sanata Shehu Sani ya buƙaci 'yan Najeriya su taya 'yan uwansu masu larurar asma da addu'a. Tsohon ɗan majalisar tarayyan ya koka kan cewa maganin shaƙa na illar asma ya fara ƙarewa a faɗin Najeriya. Kazalika galibin mutane masu cutar suna cikin barazanar rasa rayukansu, inda ya bayyana cewa a Najeriya yanzu babu maganin asma, yayin da mutane da dama ke tsokaci, inda ya ƙara da cewa asibitocin Najeriya ta mutu ƙurmus gabaki ɗaya. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ringa kawo tallafi da kuma taimakon al'umma, inda ya ce yanzu ƙasar tana cikin wani hali yayin da masu cututtuka daban-daban suke faɗawa cikin wata matsala. Ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ya kamata ta kawo ɗauki a masu irin wannan lalura, inda ya ƙara da cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abubuwan suka fara ƙazanta da kuma kasancewa a faɗin Najeriya. Ya ce asibitoci da yawa an bincika babu maganin asma, yadda mutane ke rasa rayukansu a cikin awa 24. Tuntuni aka sulhunta tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da wani jigon jam'iyyar APC inda aka samu matsala a kwanakin baya. Sai dai Abdullahi Umar Ganduje ya ce tuntun daman shi ba samu matsala da kowa ba, inda ya bayyana cewa shi mutum ne na al'umma sannan baya gaba da kowa, inda ya ƙara ayyana tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin amininsa, kuma ya ce har yanzu suna tare ba su rabu ba. Ya ƙara da cewa yana fatan Kwankwaso ya san hakan a cikin zuciyarsa. Ganduje ya ƙara da cewa babu komai tsakaninsa da Kwankwaso, shi baya gaba da shi, kuma har yanzu a shirye yake da ya zo su gana ko kuma ya koma cikin jam'iyyar APC, yayin da wasu ke ganin hakan ba abu ba ne mai taɓa yiwuwa ba, inda suka ƙara da cewa gabarsu da Kwankwaso wacce ta samo asali. Tuntuni ake ta surutu akan yadda kotu ta cike ƙarƙab inda aka hango jigogin jam'iyyar APC yayin da ake ƙoƙarin yanke shari'ar gwamnan Nasarawa a jiya Alhamis. A jiya alƙalai suka soke nasarar da gwamnan PDP ya samu a zaɓen gwamnan jihar Nasarawa. Aka tabbatar da APC ta lashe zaɓen tun daga yadda aka hango jigajigan jam'iyyar APC Abdullahi Adamu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Tanko Umar Almakura a gaban kotu, aka san cewa lallai za a soke zaɓen ne a ba APC, inda jama'a ke tsokaci da cewa tun a farkon baya APC tana kwashe jihohin PDP tana bawa jam'iyyar ta na APC, inda suka alakanta hakan da ƙoƙarin murƙushe jam'iyyar adawa a faɗin Najeriya. Farfesa Chukwuma Soludo ya ce Muhammadu Buhari ya kashe tattalin arzikin ƙasar Najeriya kafin ya sauka. Gwamnan ya ƙara da cewa lokacin da aka miƙa wa mai girma Bola Tinubu mulki an gama yin raga-raga da tattalin arzikin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa Buhari ya durƙusar da Najeriya, ya kashe ƙasar Najeriya kafin daga bisani ya miƙa mulki a Bola Ahmed Tinubu. Ya ce 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba za a samu maslaha akan abubuwan da ke tafiya a cikin Najeriya, inda ya ƙara da cewa kullum buƙatar su shine kawai su kawo ci gaba a talakawan Najeriya, sannan su kuma su kawo musu hanya mai ɓullewa. Daga bisani dai ya ƙara da cewa talakawan Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za a kawo musu hanyar samun sauƙi, inda ya ƙara da cewa mutane da dama suna ganin cewa kamar su ne suke azabtar da mutane, ba san cewa ba gwamnatin da ta sauka ne ta murƙushe tattalin arzikin Najeriya ba.
Wasu Yarabawa mazauna Kano sun ce mutane za su iya kai musu hari saboda tsige Abba Kabir Yusuf, inda suka roƙi cewa a faɗa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dan Allah ya taimaka a yi gaskiya a cikin wannan shari'a, idan ba haka ba suna cikin zaman zulumi a jihar Kano. Sun ƙara da cewa Kanawa za su iya kai musu hari a matsayin su na cewa su ƙabilar Yarabawa ne, inda suke ganin shugaban ƙasar Najeriya shi ma Bayarabe ne. Da zarar an yanke wannan hukunci, da haka suna neman gwamnatin Najeriya ta yi adalci a wannan hukunci ake ƙoƙarin zartarwa na jihar Kano. Atiku Abubakar ya kai ziyara primary school ɗin da ya gama, inda ya bayyana cewa nan ne tushen sa kuma ba zai tsaya ƙasa a gwiwa ba. Ya ƙara da cewa ya ga yadda makarantar ta koma, sannan kuma a nan ya primary school, ya ce zai taɓa mantawa da wannan wuri ba. Atiku Abubakar ya bayyana cewa 'yan Najeriya su ƙara zage damtse a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 domin nuna bajintansu da kuma ceto ƙasar a cikin halin da take ciki, inda ya ce al'umma da dama suna faman alhini da kuma rashi da kuma zama a cikin wani hali a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa hakan kawai shine ku ajiye ƙuri'anku a shekara ta 2027 mu ceto Najeriya daga cikin wannan hali da take ciki. Ya kuma ƙara da cewa al'umma da dama na ganin hakan kawai shine maslaha da zai iya cetar Najeriya daga hannun mazalunta. Da ƙarshe jam'iyyar NNPP ta amince da buƙatar Atiku Abubakar na kiran jam'iyyun adawa su haɗe waje ɗaya, sai dai jam'iyyar ta gindayawa Atiku Abubakar sharuɗa, inda ake ganin waɗannan sharuɗa za su yi tsauri, inda ake ganin cewa Atiku Abubakar ba zai amince da wannan sharuɗa da suka gindaya masa ba. Da farko dai jam'iyyar adawa ta PDP ta roƙi cewa NNPP da kuma jam'iyyar LP su haɗe a wuri ɗaya domin kawo ci gaba a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wani jigon jam'iyyar PDP ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne jigo ko masanin siyasa, inda ya ƙara da cewa Ganduje ɗan baiwa ne a cikin fannin siyasa. Ya ce Ganduje ya abubuwa da yawa wanda ya ba mutane mamaki tun a jiya a lokacin da ake ƙoƙarin yanke hukunci, tun da ya ga Ganduje a gaban kotu ya tabbatar da cewa APC za a bai wannan mulki, inda ya ƙara da cewa Ganduje mutum ne mai fasaha sannan kuma masanin shari'a, sannan kuma Ganduje ya san salon mulki da kuma yadda za a yi ya ciyar da jam'iyyar su gaba. Al'umma dama da ya tofa albarkacin bakin su ganin yadda hukuncin kotu ke ƙoƙarin sauya zani, inda suka ce Abba Kabir Yusuf yanzu tun da aka fitar da takardar CCT shari'a ta sauya, inda suka ce Abba Kabir in ya ɗaukaka ƙara, amma babban alƙalin nan ya bayyana cewa takardar da aka fitar na CCT ba kuskure aka yi ba, haka takardar yake, inda ya bayyana cewa Abba Kabir ne a matsayin wadda ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon kwamishinan tarayya a hukumar. Tinubu ya naɗa Demos ne, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Rivers. Har ila yau dai Tinubu ya ƙara wasu sabon naɗe-naɗe, inda ya ƙara da cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, Najeriya tana nan kan turba na gaskiya. A jamhuriyar Nijar al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda tattalin arzikin su ke ƙara bunƙasa bisa ga yadda ƙasar ta koma halin mulkin soja, inda suka ce a yanzu sun fara ganin amfanin mulkin. Sun ce tattalin arzikin su na ƙara bunƙasa, sannan kuma suna samun abubuwan da ya dace a cikin jamhuriyar Nijar na more rayuwa. Sai dai jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda har yanzu Muhammad Bazoum ɗin yake hannu, inda suka ƙara da cewa ya kamata a sake shi ma ya sarara. Yahaya Bello, gwamnan jihar Kogi, ya kula lalitan jihar, inda ya bayyana cewa daga yanzu babu kuɗin da za a ƙara ciwa daga cikin lalitar. Tun bayan zaɓen ne dai gwamnan Yahaya Bello ya roƙi a kula lalitar jihar aka yi burus, amma yanzu Yahaya Bello ya cimma matsaya inda ya kure lalitar jihar Kogi.